Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Matasa a 360. A kamar koyaushe, sunana Aminu Awal. A wannan shirin namu na wannan satin mun duro garin Abuja, inda za ku ga ɓangaren dandalin matasa. Daga nan kuma za mu koma ɓangaren nazarin waƙoƙi, ko kuma in ce musamman waƙoƙin Hausa. Sannan za mu koma ɓangaren tauraron matashi ko kuma matashiya na wannan makon. Ku ci gaba da kallon shirin Matasa a 360, musamman na wannan makon, inda za ku ga abubuwa na ilmantarwa da nishaɗantarwa kamar na kowane lokaci. Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da saduwa a cikin wannan ɓangare namu na dandalin matasa a cikin shirin Matasa a 360. A yau shirin namu zai tattauna ne akan yadda matasa suke ta'ammali da yanar gizo-gizo, ko kuma in ce social network. A tare da ni akwai Malam Kabir, sannan kuma ga Malam Sa'id, wanda dukansu mutane ne da suke ma'amala kuma suna cikin matasa, kuma suna ma'amala da ita kanta waya da kuma shi kanshi yanar gizo-gizon. A yau tattaunawa mu tattaunawa ce wacce dan mutanen da suke mu'amala da yanar gizo-gizo kusan sun kusa su fi wanda ba sa mu'amala da shi, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yanda musamman yanda zamanin ya zo a haka. Zan so in ji daga wurinku gaba ɗaya, menene ita kanta amfanin shiga yanar gizo-gizo da kuma ta'ammali da shi?
To, a kusan zamanin da ake ciki na yanzu, idan kai maganar yanar gizo-gizo, to wata aba ce da take da matuƙar tasiri a rayuwar al'umma. Ba don komai ba saboda takan kawo abin da yake nesa kusa da mutum. Misali, abin da yake wata ƙasa yake nesa da kai, ba za ka iya samun shi, maybe sai kai watanni kamun su zo. Amma through wannan social media ɗin, za ka ga nan da nan ka neme shi kuma ka same shi cikin sauƙi. Kuma gaskiya wannan yanar gizo-gizo a yanzu dai yana matuƙar taimakawa matasa sosai. Domin ko wajen karatu, wajen al'amura na gudanar da kasuwanci, ko kuma wajen tura wasu saƙonni, za ka ga nan da nan ka tura wannan saƙon inda ya kamata ya je kuma a cikin lokaci, kuma an same shi kamar yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Malam Kabir, ka yi shiru.
Eh to, kamar dai yadda mai magana na baya shi ma ya yi magana, irin yanar gizo-gizo da ake amfani da ita yanzu ba ƙaramar hanya ce mai sauƙi ta hanyar isar da saƙo ko kuma sada zumunta tsakanin wani wanda yake nesa da wanda yake kusa. Kusan wanda a da mutum sai ya tashi ya je wani wuri daban, ko kuma sai an rubuta wasiƙa an kai ta kai ta zuwa wani waje can, ta ɗauki wani lokaci, wanda a yanzu a ɗan ƙanƙanin lokaci mutum zai zauna yana zaune zai rubuta abin da zai rubuta ya tura.
Ya tura.
Kaga ba ƙaramin ci gaba aka samu ba da kuma zamani da ya zo.
Ba sai kuma mutum ya ɗauki wayan salula
Yauwa, ya buga ba. Tunda za ka iya kiran wayan ma a lokacin ka tarar wayan ba ta da amfani ko network ɗin ba shi da kyau.
Ba shi da kyau.
Amma kana yi yanzu zai je take yanke kenan wannan.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, kuna ganin yadda matasa 'yan uwana suke fito da abubuwa wanda yake abubuwa ne na amfani. To amma kuma a rayuwar ɗan adam kowane abu da yake da amfani za ka same shi yana da akasin rashin amfanin shi. A naku ɓangaren, wani ɓangare ne kuke ganin shi social media, kuma in ce harkokin yanar gizo-gizo kamar su BlackBerry, BBM kenan, da su WhatsApp, da su Instagram da sauransu, da su Facebook, da su 2go duka. Wane irin abubuwa ne kuma marasa amfani wanda su suke haifarwa?
To, Malam Kabir, gaskiya idan ka duba ka san shi al'amari duk kyansa sai ka samu kuma wani ɓangaren nashi za ka ga da matsala.
Gaskiya ne.
Amma duk ta ɓangaren da ka ɗauke shi zai maka amfani. Musamman irin WhatsApp, Facebook, Twitter da sauransu. Idan ka ɗauke su a matsayin za su baka matsala, to za su baka. In ka ɗauke su a matsayin kuma abu mai amfani, za su yi maka amfani. Misali, ni ina ɗan kasuwa, ina da kwastomomi, maybe na yi adding ɗinsu a Facebook friends ɗina da sauransu. So idan na kawo kaya, ka gane, ba sai na kira su a waya ko na ce a'a, hanya ce mafi sauƙi da zan tallata hajata a wannan gurin a sauwaƙe.
Kuma ba tare da na kashe wasu kuɗi masu yawa ba, nan da nan kuma za su samu wannan saƙon cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saɓanin kuma idan ka ɗauke shi a matsayin a misali gurɓatacciyar hanya, akwai wanda za ga suna amfani da wannan abin, wasu sukan ɗauke shi a matsayin hanya da za ka ga suna zaluntar mutane, irin hanya ta 419 haka, ko kuma hanyoyi da za ka ga suna tura wasu saƙonni dai wanda bai kamata ba, na batsa da dai sauransu.
Na
Kaga wannan duk yanda ka ɗauke shi, ka gane, za ka iya sarrafa shi ko ta wani ɓangare. So, amma dai mafi cancanta kuma dama shi abin in ka kula an yi shi ne domin a tura saƙo a receiving cikin ƙanƙanin lokaci.
Ba wai an yi shi ne da manufar ya lalata tarbiyya da mu'amalar matasa ba.
Ba wai an yi shi na ko ɗaya. Amma idan ka ɗauke shi a matsayin kana son ya gurɓata ma tarbiyya ko kuma wasu, to za ka iya lanƙwasa shi ka kuma gyara shi yadda zai ma daidai. Amma dama ba haka aka yi shi ba. Kuma kusan a musamman irin su Facebook ɗin nan, za ka ga kamun saƙon ya isa ga waɗanda yake so ya isa sai an tace shi. Wani lokaci akwai mutane wanda za ka ga sun ƙware wajen harkar yanar gizon, to sukan ɗan yi wasu dabaru in suna son tura saƙon, sai ka ga ya ɗan shiga dai wani yanayi wanda su waɗannan mutanen ko sukan gani ne ko kuma ya ne, su dai suka san yadda suke mu'amala da abin. Za ga suna ɗan yin hacking ɗin irin hotuna na batsa da abubuwa dai da basu cancanta ba, duk ana yi.
Wanda ba za a iya gani a cikin nasu shafin ba.
Yauwa, misali in ka tura saƙo misali ko hoto na batsa, sukan iya blocking ɗin hoton ya ƙi zuwa inda mutane za su gan shi. Duk suna yin wannan. Amma wani lokaci ka san shi ci gaba, duk inda ka zo da wannan sai ga kuma wanda yake son ya yi wata harkar shi ma sai ya ɓullo da nashi yanda zai lalata harkar.
Yadda zai yi. Gaskiya ne.
Eh, amma dai wannan harkar gaskiya tana da matuƙar tasiri musamman a rayuwar matasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam Kabir, baka ce komai Malam Kabir.
To maganar da yayi, za su To abin da nake so in ce ni ma a nan, maganar social media da ake yi abu ne mai kyau, akwai kuma abu ne kuma mara kyau.
Na san kuma masu kallon mu za su so kai magana. Eh. Eh.
Wato idan mutum kamar yadda idan mutum ya ɗauke shi da kyau zai ji daɗin mu'amala da shi.
Eh.
Amma kuma abin da ake ɗan samun akasi yanzu a ciki, za ka ga samari yawanci suna ɗauka su yi amfani da shi ko da ta hanyar da bata dace ba.
Eh.
Za ka ga suna amfani da shi ta wajen yaɗa jita-jita da ƙaryayyaki na banza da na wofi wanda ba hakan ba ne.
Eh.
Sannan kuma sukan yi amfani da shi wajen maganar tura hotuna na batsa ko wani abu wanda duk bai dace ba.
Eh.
Kuma a ne dawo kan maganar amfaninsa, yana da amfani sosai matuƙa sosai a rayuwa, wanda za ka ga abu ne ya faru wanda mutum bai sani ba, yana can wani gurin yana wani abu, ba shi da hanyar da zai san wannan abu, amma turu wannan saƙon da za a tura masa, za ka ga kawai lokaci guda abin yana faruwa a lokacin za ka ga mutum ya samu abin, ko mutum abin ya yi nisa da shi sosai.
Eh. Zai yaɗa, eh.
Kaga kenan a nan gurin ba ƙaramin amfani ba, wanda ko da mutum in Allah ya sa Allah ma ne ya taimaka, mutum zai iya zuwa gurin a daidai lokacin da abin yake faruwa.
Eh.
Kaga kenan wannan saƙon da aka tura masa zai iya taimaka masa kada ya bi wannan gurin ya je ya samu wannan matsalar da take
Eh.
Gaskiya ne.
faruwa a wannan gurin. Kaga a nan gurin ba ƙaramin amfani ya yi ba shi kansa.
Gaskiya ne. To idan yanzu muka tattara amfanin shi da kuma rashin amfanin shi da amfanin da abubuwan alkhairi da shi kan social media ke haifarwa a cikin al'umma musamman matasa da kuma rashin akasin haka.
Mm, mm,
Dan za ka ga da yawa za ka ga ta ɓangaren social media nan ake lalata 'yan mata, wasu samari wanda ba su kai matsayin da za a lalata su ba, za ga wasu matan suna lalata su da sauransu.
mm,
Sannan za ga akwai hanyoyi kamar yadda kuka ce na yadda mutum zai sami ilimi a duniya. Dan akwai wanda suke karatu, za ga kana karatu a America ko a Ingila amma kana Najeriya,
mm.
Kana nan a zaune.
Gaskiya ne.
sai dai ka ɗauko abin haka, ba ƙaramin gudunmawa ba ne.
Ci gaba ba gaskiya.
To idan muka tattara amfanin da rashin amfanin, mu matasa ne gaba ɗayan mu, idan za mu yi kanmu alƙalanci za mu sa abin a mizani, wanne ne ya fi rinjayen wani?
Mm.
To Malam Kabiru.
Ni a gurina ina ganin cewa amfaninsa ya fi rashin amfaninsa.
Duk da wannan matsalolin da yake haifarwa na abubuwa.
Eh, duk da wannan matsalolin da yake haifarwa, na abubuwan ba, saboda ni a ganina ina ganin cewa mutanen da suke amfani da shi, musamman ni zan ɗauka a nan kenan, arewa kenan.
Eh. Eh.
Yawancin majority mutane da yawa waɗanda suke fa amfani da shi, ni ina musu kyakkyawan zaton kawai da kyakkyawan niyya suke amfani da shi.
To shikenan, na ji Malam Kabir, kai a naka ɓangaren wani irin amfani ya taɓa maka wanda baka iya manta da shi ba, da har ka rufe ido ka manta da rashin amfanin shi ka ce ya fi amfani?
Mm. Eh to akwai
Ka gaya masu kallon mu.
Gaskiya ne.
eh to akwai lokacin da ni kaina Na samu problem irin wannan, matsala ce ta faru da ni a lokacin. Kuma a lokacin na yi ƙoƙarin in contacting ɗin abokina, in kira shi in gaya masa irin halin da nake ciki, ban samu ba. Kuma sai through wannan saƙon ta social media na samu na tura masa ya gani.
Ta Facebook kenan ko ta WhatsApp?
Ta Facebook Na tura masa a message ya gani. Shine kaga ba ƙaramin amfani ne mun a wannan gurin ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To dan uwa, kai ana ka ɓangaren fa, wanne ne ya fi nauyi, wanne ne amfanin ne ya fi yawa ko kuma rashin amfanin ne ya fi yawa?
Eh, gaskiya kamar yadda ya faɗa, amfanin ya fi rashin amfanin.
Kai ma ɓangaren ka?
Eh, dalili a nan shine gaskiya kamar yadda ya magana, idan saboda waɗanda suke amfani da shi ɗin ta hanyar da ya dace ɗin sun fi waɗanda suke amfani da shi ta hanyar da bai dace ba.
Ba su amfani da shi
To kaga ko a nan za mu ce amfanin nashi ya fi yawa.
To kai ma na san kana da dalilin amfanin, kai ma ka gaya masu kallon menene dalilin ka, wani irin amfani ya maka a matsayinka na matashi?
Eh, gaskiya. To dalilai na gaskiya in na ce zan fara lissafowa suna da yawa, amma a taƙaice a yanzu haka ɗalibi ne ni, ina karatu. Wani lokaci ko da malami ba zai zo ba, idan class captain ɗin ya samu wannan information ɗin, zai watsa a WhatsApp cewa yau malami kaza ba zai zo ba, ko kuma an samu wani ci gaba, ko kuma an samu wani dai na kasu, duk wani information da kuma instantly ba tare da ya kira a waya ba, kuma mutane da dama za su yi receiving wannan information din a wannan lokacin, lokaci ɗaya, duk in dai matuƙar ya shigo za ka samu.
Wani ɗaga lokaci, Za su samu saƙon. Matuƙar kuma kana da data, tunda shi ma kai social media
Ƙwarai kuwa. Eh, dama hanya ce da take
dole sai da kuɗi zaka abin nan.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma mafi akasari za ga duk wanda ya samu ya sai waya da za ta yi wannan abubuwa na social media din, zai wuya kaga kuma ko da yaushe wayarsa ba data, domin in babu data
Ka san akwai gayu suna nan suna kallon mu.
A to ai ka san Gaskiya ne.
Wanda ɗan abin nan.
To amma kuma ni bana ganin amfanin wayar in dai ka siya kuma a ce ba data, kaga ba za ta yi maka amfanin da ya kamata ta yi ba. Zai information din ya shigo baka same shi ba
Ya wuce ka.
Bayan abun ya zo
a lokacin da ya kamata.
Bai iso gare ka ba.
To kaga ba shi da amfani. So always zai zamanto a ce idan kana son ka zama kana samun saƙon akan lokaci, to ya zamanto wayar taka da data kuma ka batta ma a kunne.
Gaskiya ne. To na san masu kallon mu suna bin mu a cikin wannan shirin, suna ganin yadda abubuwa. Na san akwai wanda suna nan suna nasu gudunmawa, babu dama ne saboda ba tare da su muke a nan wurin ba, da watakila za su faɗa abubuwan da zai amfane mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
A duk da haka za ku iya zuwa shafinmu na Facebook ku faɗi ra'ayoyinku a kan wannan maudu'in da muke yi da hanyoyin da za a warware matsalar. A Malam Kabir, wani shawara kake da shi ga matasa akan yadda ya dace a yi amfani da shi kanshi social media?
Na'am. Yawwa. Ni shawarar da zan bayar a nan ga kanmu mu matasa, kusan in muka dan duba a cikin al'umma ma kusan mu muke da majority. Ya kamata a ce duk abin da mutum zai rubuta ko zai yi posting ko wani abu, ya kamata ya san cewa abin da zai rubuta abu ne mai kyau wanda zai amfane mu, ya amfani na baya da mu. Saboda ita rayuwa kullum abin da mutane suke dubawa, irin ƙanana da masu tasowa wanda hankalinsu bai kai gurin da ya kamata a ce ya kai ba, kamar yadda kai wanda mutum zai zauna ya rubuta. Idan mutum ya rubutu, wani zaka ga kawai abin da zai ɗauka kawai abu mai kyau ya rubuta. Saboda haka rubutu yana da bala'in tasiri a rayuwa. Ya kamata duk ran da za a yi mutum zai hau ya rubutu a yanar gizo-gizo, ya kamata ya hau ya rubuta abu mai kyau, ko da dan bayansa ta yi kyau shi ma.
Tunda ko annabi ma ya faɗa, ka faɗi alkhairi Shiru.
ko kai shiru. Yawwa.
Tunda shi ma kamar magana ne.
Magana ne mana.
Gaskiya ne.
Yawwa.
A Malam Sa'id, zan so ni ma ka ba mu shawara, dukkan matasa ne, ta yaya ya kamata mu dinga mu'amala da shi kan shi social media ɗin nan?
Na'am. Gaskiya.
Dan za ga wasu fa lokacin sallah ko rashin lokacin karatu ko lokacin wani abu dai mai muhimmanci, wani ma ga abincin a gaban shi, kaga abinci dole ne, amma zai manta akwai abinci a gaban shi, yana kan yanan gizo-gizo.
Amma
Wani alkhairi yake kullawa, wani kuma sharri yake kullawa. Ya kamata a yi mu'amala da shi kan shi yanan gizo-gizo?
To gaskiya masu sauraro kuma 'yan uwana matasa, shawarar da zan bayar akan amfani da wannan social media shine yana da kyau duk lokacin da za ka yi abu ya zamanto kana da lokaci. Misali shi harkar social media ɗin nan za ka iya bashi lokaci, ce misali daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ka hau, za ka yi amfani kaza da shi. Musamman misali kamar ko kuma za ka tura wasu saƙonni ne.
Irin na addini ko kuma saƙo ne na mu'amala yau da kullum ko kuma na makaranta ko na ya zamanto dai kana da lokacin da kake yi.
mu'amalan yau da
Kada ya zamanto ko da yaushe kawai kai baka da wani abu da ka sa a gaba sai social media. Gaskiya shi ma wannan yakan haifar da matsaloli, sai ga mutum a rayuwarsa bai taɓuka wasu abubuwa da ya kamata a ce ya yi ba.
Kuma lokaci kullum yana tafiya, in ya tafi kuma ba zai dawo ba.
Lokaci kuma baya jira gaskiya. Lokaci ko da yaushe, musamman mu matasa, lokaci yana da matuƙar amfani a tare da mu, saboda lokacin namu yanzu shine kusan mu ɗin, domin duk abin da za ka yi zamanto a ƙididdige yake. Kana To kaga Lokaci ya riga ya ja, kuma lokacin ba za ka da shi baya ba, ballantana ka ce za ka gyara abubuwan da suke da akwai.
Gaskiya da furfura ya fara fito maka, shikenan sai a fara cewa baba. A masu kallon mu, da fatan wannan hira da muka yi da yan uwana matasa, ga Kabir ga Malam Sa'id, za ta amfanar da mu gaba ɗaya, kuma da fatar ta ilmantar kuma ta nishaɗantar da mu. A sai mun haɗu a wani shirin na Matasa a 360 na wani satin. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Matasa a 360 a tashan Arewa 24. Sunana Amin M Awal.
Jama'a, assalamu alaikum. Sai dai in ke ina godiya da Allah ya kai ni rana irin ta yau. Sunana Yakuba, sunan babana Adamu. Sunana na artist shine Blackmailer. Ni dan Niger ne. Sai in ke yau ina da shekara ta 17 ina kiɗin, in ke ina music. Kuma sai dai in ke alhamdulillah dan music ta bani matsayi da yawa. Kin shekara 17 nan dai ina music, kuma ina yi karatu daga Ecole Primary School kuke kewa ku, sai university na fara karatun law. Ban kare ba, amma na samu albarkaci na na samu kuma university. A matsayin wajen ma'aikacin gwamnati kuma, ina wajen Bureau Nigerian de Droit d'auteur, kamar ofisin daga kula da hakkin artist, service perception, kamar masu amso kuɗi wajen television da radio da kuma na nake aiki. Kuma a matsayina na kamar sandika mai sandika syndicalist, ina secretary general na sandika na artist. Abin za ni faɗi wajen in ke wajen kiɗe-kiɗe da raye-raye, sai dai muke alhamdulillah, don komai in ka sa kanka, komai in ka sa serious kiki, sai ka ga komai abin yana kin gaba. Kin yau shekara 17 ga irin music da nake yi yana son nazari, yana son lokaci. Kuma na samu album buyu guda ya hito 2001 kan Togo, na buyu 2009 tsankanan Niger da Mali. Yanzu ina biskan na uku, ina ga kuma insha Allah nan zuwa shekara ga ƙarshen shekara ko shekara mai zawa za shi kada. Don abin nake nuhi da nake in an sa serious cikin aiki, komi ne ko gowar kake tallama, in ka sa serious kike yana ke gaba. Don mun ga abin da muzika take yi, kuma ni na gode ma Allah, music ta sa na yi balaguro ƙwarai, kuma na san mutane. In ni ni diba daga yan Kyanis da ɗan Amerika da ɗan Faransiya da babban mutane Afirka, babu irin waɗanda ban aiki da su ba. Kenan duk music ce ta sa ni wannan. Sai ina kiran kuma matasa waɗanda ga so su shiga kamar music haka ga ko theater ko cinema ko film, duk aikin da suke yi su san da abu ne yana ibada, kuma in mutum ya sa ƙoƙari sa serious kiki, insha Allah sai mutum ya ci gaba, kuma sai ka yi al'umma kama albarka. Yau koko da muke yi surtout wajen sandikan namu, dan mutane suke albarkacin aikin suke yi. Kuma kullum muna kiran matasa mu ke musu su zo a sa hannu kin hada da mu ɗiyan Niger da ɗiyan Togo da ɗiyan Nigeria gaba ɗan mu ɗiyan Africa musician. Insha Allah in mun tsaya sai mun hidda al'adunmu kin matsaloli da yawa, kuma mun mai da abin kamar show business. In muna kin hanyar show business har ka sai ta ci gaba.
So nice. So nice.
Kamar in ke yau dai in ta an diba mu dai wajen sandikan ne muka gane daga artist suna da matsaloli da yawa. Dole ne kuma wadda nake yanzu in an haɗa kai ina ga ana iya kiyoyin matsalolin nan. Amma ya kamata a ke yau gwamnatocinmu su gane da al'adunmu ba abin yadawa ba ne. Na ga kamar in ka ɗauki hanyar lafiyar jiki ko hanyar karatu, duk tare suke, ana sa kuɗi da yawa. Amma in ka tai ka diba, ina sauraron artist da yawa daga na Najeriya da namu, kuma muna zuwa wurin taro da yawa. Matsaloli da ake cewa gwamnatocinmu ba su son su sa kuɗi kin abin da ya kasance al'adunmu. Ya kamata ko ake yan siyasa su gane duk abin da ya shafi hanyar al'adunmu ya yi zinariya ko ya yi uranium ma yau da muke bugun gaba da shi. Ya kasance to a taimaka artist kin hanyoyin da abin suke. Dan in ka tai ka diba duk artist da abin da yake yi, fannin ma in ka ɗauki fannin showbiz yana nashi ƙoƙari, kuma akwai wani aiki da yake yi mutane ba su gane miki, dan shine ga fidda sunan ƙasa, shine ga fidda sunan al'umma shi, shine ga fidda sunan Afirka ma. In ka tai ka diba kamar su Fela yau, kamar su Alpha Blondy da na sani, kamar su Tiken Jah Fakoly, mutane nan bankin showbiz da suke yi, kamar abin da suke yi na neman abinci, sun fidda sunan Najeriya da yawa, sun fidda sunan Cote d'Ivoire, sun fidda sunan Mali da yawa, kamar su Salif Keita. Ya kamata ake kuma yanzu matasa su ma daga nan suna nasu ƙoƙari, ya kamata ake gwamnatoci sun gane suna taimaka musu. Abu ne mai mahimmanci ƙwarai. Ko da dai matsaloli sun yawa a Afirka, mai ya kamata ake biskan yake ake akwai priority. In akwai priority, a sa al'adunmu kin hanyar priority nan, an ga komi ya ci gaba. Kamar hanyar ma a to gana mutane ba sa gane, kuma ake hanyar ma mutum ya so ƙasar shi ma, kamar wadda ake kema patriotism, a hanyar al'adu ne ya kamata ake artist su ne ke kwatanta mutane, suke kwatanta mutane, mutane su so ƙasarsu kuma su yi ma ƙasarsu su aiki. In wannan kowa ya gane, sai ka ga, sai mu ga kuma abin suna ci gaba ƙwarai.
Kyawo. Kina da kyawo yarinya. A lokacin da na ganki, a hankali na ya dabirce. A lokacin da na ganki, hankalina ya shiga daji.
To sai dai in ce alhamdulillahi, dan waƙoƙi na ni rubuta su, kuma ina composition, kuma ina kawo wasu su kama min kamar wajen arrangement. Yau na yi waƙoƙi da yawa, amma ka san waƙa kamar makete kin mata da yawa ma akwai wadda ka so. Ita wadda dai ni son kin waƙoƙi na da yawa, ba dan ban na son waɗancan na ba ne. Ita Liberation. Liberation na yi ta na kin premier album na, kuma album ma shine sunan nashi Liberation, kamar liberation kenan English. Abin sa ni ta da mun ku fara karatun lawo, in ta ni gane ana ke ɗiyan ƙasa suna da inki, suna da inkin su yi ƙasa, suna da inkin su ki, su sha, su yi tuhaya, amma ba a taimaka musu da samu abin kin wanda ya kamata. Shine ni nazari nike to ya kamata ake a yi zancen liberation. Kamar duk wace al'umma ya kamata a bata inkin kanta, inkin shan ruwa, inkin tuhaya, inkin lahiyar jiki. Ma'ana waƙa kenan. Waƙan nan ko lalle alhamdulillah daga nan Niger zuwa ƙasar waje. A wani lokaci ma har university ma in ana conference, mushanan university suna ka zancen waƙan nan, kuma ana invite na wajen conference da yawa nake zuwa biskan a sunan waƙan nan. Lalle ban kewa da na haɗi yanzu kamar na maimaita dai ne, ita waƙan nan na so ta ƙwarai, kuma ita ta sa ma suna na ta hita.
Elle est très belle, la gazelle. Très belle.
Elle est très belle cette gazelle.
Lalle dai da na fara music kamar wata shekara 1996 ko, Bob Marley shine a model na, role model na ƙwarai, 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 dan na saurare shi, na saurari kasetin shi, waƙoƙin shi nake ɗauka ina komanta. Kuma bayan shi kuma sai na ga sabin tashin da sun taso kamar su Alpha Blondy, su Lucky Dube da Tiken Jah Fakoly sun zo bayan nan, duk ina sauraron su. Amma dai na farko dai tashin jirgin nawa dai kin music nawa, Bob Marley shine na saurara ƙwarai, da bidiyon shi da waƙoƙin shi. Kuma abin yake birge ni da shi, nan music tashin da message da yake ba da. Parce que a wani lokaci na gaya mu kin conférence da yawa ina ke ni da son samu ne wadda ake karanta suwa kamar wata philosophie haka, Bob Marley ma philosophie ya kamata ake an karanta shi cikin makarantun mu Afirka. Yanzu ina ganin ƙarshe dai sai dai in ke ina godiya, ina godiya da Arewa 24 sun taso takanas Najeriya, ko da dai Najeriya, Niger duka ɗaya ne, sun ku zo a nan ƙasar mu Niger don su kwatanta kin halin me muke, aikin mene muke kin music nan a Niger. Kuma sai in ƙara ke Arewa 24 ina godiya, Allah ya sa muku albarka, kuma ya kasance hannu kin hannu muna aiki tare don al'adun Afirka.
Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Le peuple est libre, mais n'est pas libéré. Il faut parler plutôt de libération. On devrait nous faire une politique des vivants. Politique des vivants pour des vivants. Et non politique des dieux pour des hommes. Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Le peuple est libre, mais n'est pas libéré. Il faut parler plutôt de libération. Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Il faut libérer, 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 libérer le peuple. Il faut libérer, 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 libérer les nations. Il faut libérer, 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 libérer les hommes. Il faut libérer, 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 libérer le peuple. Il faut libérer, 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 libérer les nations. Il faut libérer, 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 libérer les hommes.
La Déclaration universelle des droits de l'homme et du citoyen.
L'abolition de l'esclavage, la prétendue indépendance octroyée aux Africains, les démocraties à la Bamboula, je n'y crois pas, tout est mirage. Il n'y a pas de liberté sans libération. D'ailleurs, la liberté est un cheminement qui commence par la libération. Il n'y a pas de liberté sans sécurité, sans paix. En politique, le peuple est trop imbu, trop fatigué du mot liberté, trop raisonné. Il faut libérer le peuple. La liberté du peuple n'est pas une liberté politique, elle est plutôt une paix intérieure. Lorsque nos vaillantes populations meurent de faim, crèvent de soif et souffrent de maladies, il n'y a point de liberté à dire ni à déclarer dans vos discours politiques.
Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Le texte de liberté n'est que pure fiction. Il faut parler plutôt de libération. Libération, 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 oh yeah, yeah, yeah. Libération, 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 oh yeah, yeah, yeah. Libération, il faut libérer le peuple. Libération, j'ai dit libérer les nations. Libération, il faut libérer le peuple. Libération, libérer les nations. Libération, libérer, libérer, libération, libérer ces nations. Libération, libérer, libérer, libération, libérer les peuples. Libération, il faut libérer ces nations.
Sunana Hajiya Halima Yusuf. Na taso, an haife ni a Kano, na taso a Kano da kuma Lagos. Yawanci dai girma na Lagos ne tukunna kafin muka dawo Kano kuma. Na ƙarasa karatuna, na yi BUK, na yi kuma Kano Management Polytechnic, na kai level na HND. Marketing na studying, so it's like it's a professional course. Then sai kuma in between dai na yi aure da yara duka. Na dai fara sana'ar yin beads ne dai yanzu nake yi sosai, amma na fara da abubuwa ƙanana. Na fara da abubuwa ƙanana kamar su da ina ɗan saye da siyarwa haka na kaya da me, sannan kuma na zo na fara yin makeup. Ina kwalliya ma amare da ƙawayena. So na dai fara da ƙawayena ne, sai wata ƙawata ta ce, "Me yasa ba za ki daɗa koya ba har ki zo kina yin shi a sana'a, kina cajan mutane?" To da haka dai na fara. Na je na ɗan kokoya, da yake ina yawan ɗan tafiya, na yi wasu courses a Ingila, na dawo na yi wasu a Lagos. Haka dai har na kai ga matsayin ina yi ko'ina. Amare da kuma irin iyaye amare duka haka muna yi. So daga makeup ɗin ne sai ya fara ga sai in ga mata suna saka sarƙa da bai je da kayansu ba. To haka da haka dai na fara ni ina yin nawa, da yake kaman idan ko na siya ne ready made sai ki ga na ɗan ƙara wani abu a kai ko bai gamshe ni ba ko in rage. To da haka da haka sai na fara, sai ka ji mutane suna tambaya na, "A'a, da Allah ina kika siya wannan?" Sai in ce ni na yi shi. To na ɗan fara da kaina, sai kuma da haka a hankali da na ga ana yawan tambaya, sai na je makarantar koyo a Lagos. So shine na koya, na ƙware, na kai level da har ina yi da kaina, har ina koyarwa mutane suna yi. To abin da ya faru shine shi beads ɗin nan, Abun kwalliya ne na mata kuma abin sha'awa ne koyaushe. Mata na kwalliya, mata na son shi, yana da sha'awa. Sai kawai na ga da na fara yi, idan na yi na sayarwa mutum in ji yana jin daɗi, ya yi kyau, ko a turo min da hoto, sai na ji abin yana gamsar da ni, yana ƙara wa mata annashuwa. Sai na ga kawai sha'awarsa ya fi min. So sai na fara yi, kuma irin shi za ka ga saboda creativity ne da yawa a ciki, ba limit, ba iyaka kenan ko? Ba iyaka, komai za ki iya haɗawa kala-kala, to abin da kike so, kuma har ya zama wani na sha'awa har a siya. Sai nasara sosai saboda sha'awar da ake, yanda ka haɗa shi, sha'awar da ake yi, za ka ga mutane suna so. Sai ka ga kuma idan ka yi har mutane har na ƙasan waje, da yake ina ɗan tafiya ina sawa, sai ka ga suna ba da compliment, suna cewa "Ah, ya yi kyau, ya yi kyau." Sai in ce musu ni nake yi, sai ka ga sun ce "Ah, da kyau, ki ci gaba, ki kawo mana za mu siya." To kin ga sai ya zama sana'a ta samun kuɗi da har ina yi kamar ana yi sari in kai ƙasan waje, da Turawa dai na son dutsen. Eh, ƙwarai akwai ƙalubale sosai, but ba wai abin da ba za a iya overcoming ɗin shi ba ne. Ƙalubale kamar cewar farko da ban ƙware ɗin ba. Kuma ya ga, ka ga duk abin da kake so ka yi na hannu, aikin hannu, ya kamata ka daɗa ƙwarewa a kai saboda ka a samu matsala, ka a samu matsala kwata-kwata. Yanda idan ka saida duk inda aka je shekaru aru-aru za a yi amfani da shi, ba wanda zai ci zo miki a'a ya koɗe, a'a ya karye, a'a ya tsinke. So ga haka na ta ɗan samun matsaloli, kuma daga haka aka je aka na je na daɗa koyo a kai. So sai ya zama na wuce wannan matsalolin, har ina faɗakarwa, har ina koyarwa. Yanzu kin ga dai a gida nake yi, daga gida nake yi. To nan gaba dai ina so ya zama ina da shago, ƙawataccen shago, ina sayarwa kuma ina koyarwa. Don ya kamata duk abin da kake sana'ar hannu ka koya wa na gaba da kai da na ƙasa da kai, saboda kowa ya amfana daga ciki. Ba zai yiwu ka ce a'a kai kaɗai kake wannan sana'a ba, ba za ka koya wa kowa ba, saboda ana da yawa ma. In ma kai kaɗai za a zo ana siya wurinki, ba za ki iya ki gamsar da jama'a ba, ana da yawa. To wani zai koya sai ya tafi Kaduna yana yi yana sayarwa, wani ma a nan unguwar, kafin next unguwa ma, unguwar gaba ba su san ki ba ma. So in kin yi kin koya, wani zai je can yana yin sana'arsa yana siyarwa, kuma kowa zai san daga tushen ina ya koya. Eh to zan yi shawarci matasa cewar su koyi sana'a. Aikin hannu ba wai sai ka je ka nemi aikin gwamnati ba ko wani babban ƙawataccen farm. Amma in ka iya aikin hannu da kaɗan da kaɗan har za ka zo ka zama babba. Kuma a koyi patience, shine haƙuri da kuma ɗan dangana da rashin kwaɗayi. In ka sa kwaɗayi na babban kwaɗayi a gabanka, to ba za ka samu abin da kake so ba. Don me ake so? Ci gaba. Abin da zai ta ci gaba, kai ta ci gaba, kai ta tafiya har ka zo ka tsinci kanka a babban wuri.
Zan yi magana dangane da ilimi a zamanin nan namu na yanzu. Ilimi wani abu ne da matasa sun saki ilimi, gaskiya ba sa kula da shi sosai. Don za ka ji mutum ya zo yana cewa karatu ya mai wahala, ya mai wani, a'a. Duk matsalar ba daga nan take ba. Mutum ya dage, ya ƙara addu'a, ya yi abin da ya kamace shi, ya zo makaranta ya yi, ba wai ya zauna a kula 'yan mata, a yi wane ne, an zo an baka kuɗi kai ta kashewa kana nuna cewa kai ɗan gidan masu kuɗi. A'a, ka zauna ka yi ilimin ka, ka yi karatu kamar ba ka son ranka. In kai ka wahala, gobe za ka, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa inna ma'al usri yusra.
Dukkanin wahala tana tare da sauƙinta. Idan ka wahala, in Allah ya yarda nan gaba za ka ji daɗi. Dukkanin shugaban da kake gani sun ji daɗi, to su ma sun wahala, sai da suka yi karatun nan suka wahala, kamar ba sa rasa ransu haka suka karatu. Kowa ya dage ya yi karatu, in Allah ya yarda zai samu buɗi a nan gaba.
Nake da ƙoƙari da shi, kamar yadda nake son jan hankalin matasa, shine abin da ya shafi jajircewa akan duk abin da ka kama kake yi, domin Allah yana son masu jajircewa. Haka ya bayyana a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Allah yake cewa duk wanda suka dage suka yi ƙoƙari cikin za mu shiryar da su dangane da abin da ya shafi hanyoyinmu. Don haka ko me mutum, ko musulmi ne ko arne ne, Allah yana son mutane masu dagewa. Wannan yasa duk inda mutum yake mai dagewa, za ga ya sha bamban da waɗanda ba su da dagewa, kuma Allah yana son dagewa. Lallai ana da buƙatar mutane kowa ya dawo cikin hayyacinsa dangane da dagewa.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa Habib Musa daga Badawa. Ni dai ra'ayina shine kamata a ce iyayenmu ba wai dole su sa wai yaran su ce wai dole sai sun yi karatu a gabansu ba. Yayin da ko yarinya ta gama secondary school, idan tana da wanda take so, shi uba sai ƙoƙarin ya aurar da ita. In ba haka ba, abubuwa yanzu 'yan mata, abubuwan rayuwar da suke a wajen makaranta ko kuma a wajen gida, yarinya dai za ta fito da cewa ta fito makaranta ne, amma ba binta za a yi a ga inda za ta je ba. Allah kaɗai ya san inda za ta je. Saboda haka idan yarinya ta ce tana son abu, a yi ƙoƙarin a biya mata shi, ko da a gidanta za ta ci gaba da karatu. Ra'ayina kenan.
Farko dai sunana Abba Hassan Sorbon, ɗalibi daga Kulliyatu Aminu Kano Lidirasati Islamiyya wa Dirasati Shar'iyya wa Qanun, Kano State. Ina karatu a cikin wannan kulliya a Qismul Hadis. Abin da zan yi magana a kai shine shawara zan ba ga 'yan uwana ɗalibai na wannan ƙismi da sauran 'yan uwana na wannan makaranta akan mu mai da hankali da irin abin da iyayenmu suka turo mu a kai da mu koya na karatu, mu ba da hankali don cimma burin abin da muke so mu zama. Saboda karatu a yanzu shine mafi jigo a cikin wannan rayuwa. Duk abin da kake son ka zama sai ya zamana kana da karatu. Hatta ko kasuwanci kake yi, in dai ba karatu ba zai yiwu ba. Za ka zo wani yana ma tafinta yana cutar ka. Amma in ya zamana kai ka yi karatun nan kana da shi, kai za ka dinga yin abubuwa da wannan. Hatta jagoranci na gidanka in ba karatu ba zai yiwu ba, sai gidan ya tarwatse. Wannan shawara ce nake ba ga 'yan uwana ɗalibai na wannan makaranta. Mu dage mu mai da hankali, mu yi karatu sosai don mu samu mu cimma burin duk abin da muke so mu zama.
Sunana Mubarak Abdullahi Ibrahim, ɗalibi a cikin makarantar Polytechnic ta Kano. To dai gaskiya ni dai ina da ra'ayin cewa wannan subsidy da gwamnan garin nan ya cire mana, ma'ana na free education, ban ji daɗin sa ba. Ya kamata da Allah a taimaka mana, in ba haka ba mu da wata hanya da za mu yi karatu. Da yawan mu daga ciki dai sai dai mu haƙura da karatu.
Ni ne Umar Mustapha Musa, ɗalibi a School of Management Studies, ma'ana Kano State Polytechnic.
Ni ban sani.
A ra'ayina shine gaskiya abin da gwamnan jihar Kano ya mana ba mu ji daɗi ba. Janye tallafin wannan karatun, saboda gaskiya majority masu yin karatu a cikin makarantar 'ya'yan talakawa ne. Ta dalilin wannan free education din da yawa suka da suke yin karatu. To kuma yanzu ya janye, kaga da yawa wallahi wasu ba su da kuɗin yanda za su yi, saboda su suke sponsor ɗin kansu. Ko ya transport aka ban mutum da shi an haɗa shi da aiki. Amma ya jaye wannan abun. Saboda inda ya bar ilimin ai ta haka dole ta haka ne muke amfanuwa da gwamnati, in ba ta haka ba abin da muke amfanuwa da su. Da haka ni ra'ayina shine a taimaka a da a ci gaba da yin wannan abun, saboda taimakon 'ya'yan talakawa ne. Su yawancin 'ya'yan masu kuɗi ma ba ma a ƙasashen suke karatu ba, fitar da su ake. Shine iya ra'ayina, a taimaka a damar da wannan abun.
A nan muka zo ƙarshen shirin Matasa a 360 na wannan satin, da fatan shirin ya ilmantar, ya nishaɗantar kuma ya faɗakar. Don wannan shirin ana yin shi ne dama don ya nishaɗantar, ya faɗakar kuma ya ilmantar da matasa masu kallon mu. A kar ku manta, sunana Aminu Ma'awal, sai mun haɗa a sati na gaba a cikin shirin Matasa a 360.